Wannan ba shine irinsa na farko da gwamnatin ke baiwa 'yan gudun hijira mafaka a Nijar. Wannan ya biyo bayan jerin boran da 'yan gudun hijira suka gudanar don nuna bacin ransu da abin da suke ganin ana jan kafa wajen basu mafaka a Nijar. Daga cikin 'yan gudun hijira fiye da 500,000 da ke sha'awar neman zama a Nijar, gwamnatin ta baiwa kusan 900 mafaka a Agadez. Alhassan Matashi, jami'in a ma'aikatar da ke kula da bakin haure da 'yan gudun hijira a Agadez.
Mutanen da gare mu wanda suka samu statut a nan a Agadez mutum 721, amma yau ma an turo mana takarda wadda take cewa mutum kuma 102 suka samu wanga statut, amma cikin 102 kinga kamar ba dukansu bane suka samu statut. Wayansu cikin su sun samu, wayansu cikin su ba su samu ba. Wanda suka yi yawa cikin su 'yan Sudan ne, amma akwai Cameroonais, akwai Ghanaian, akwai Centrafricain, akwai Malian cikin su. Wanda suke samun takardu nan suke zama, kamar in ka samu takardun kamar ka zamke ma kamar Nigerian kai.
Abdulaziz ɗan asalin Sudan ne wanda ya samu incin zama mafaka a Nijar, ya bayyana jin daɗin sa.
الجهات المسؤولة مننا.
Na shafe watanni ina zama a Agadez kuma na samu incin zama mafaka a Nijar. Ana Agadez akwai kwanciyar hankali kuma ina samun rayuwa mai kyau. Don haka bani da gurin barin ƙasar Nijar saboda jin daɗin da nake samu a cikin ta.
نحن ليس لدينا مشاكل فقط.
Da yawa daga cikin 'yan gudun hijirar sun bayyana kin amincewarsu akan yadda ake jinkirin tantance takardunsu. Almustafa ɗaya ne daga cikin ɗariruwan 'yan gudun hijirar da ke jiran tantance takardunsu.
أنا من ولاية شمال دارفور.
Ni ɗan asalin Darfur ne. Lokacin da muka zo nan mun samu karɓuwa a hannun hukumomin Nijar, amma a gaskiya ina mamakin abin da ke faruwa inda muke a nan, musamman jan kafar da muke gani ana yi wajen bamu incin zama mafaka. Ina ganin kamar ba a damu da mu ba. Muna buƙatar a samu mana mafita.
نحن نريد الحلول الدائم.
Yanzu haka kwamitin tantance takardun 'yan gudun hijira na nazarin tantance takardun wasu 'yan gudun hijira da ke sha'awar zaman mafaka a Agadez, in ji Alasan Matashi.
A yanzu wanda dai gare mu ba su samu birni 659 wanda suke yanzu ba su samu. Wayansu cikin su sun aje takardun su, wayansu kuma ba su aje ba har yanzu. Kamar yaushe za su yi da procedure su a nan ma Agadez bureau terrain, tunda sai sun aje demand cikin su, lokacin nan ne za a turawa. A an tura ya in session sai in ta yi CG, lokacin nan ne za a samu a turo mana decision final dan mu ba su. Kamin wannan aiki ya tabbata, déjà akwai waɗansu sabi wanda sun zo kenan a ida su haka, c'est vraiment pas facile.
Agadez na karɓar 'yan gudun hijira akalla 2,000 da suka fito daga ƙasashe daban-daban na nahiyar Afirka wanda suka tsere matashe-tashen hankula a ƙasashen su na asali.